A yanzu yanzu rahoton mutuwar Abu Shabab daga shugabannin Hamas, wanda suka bayyana cewa lamarin ya samo asali ne bayan wani rikicin kwanton ɓauna wanda ya wakana tsakaninsa da ƙungiyar. A yanzu yanzu shugabannin Hamas sun fidda sanarwar cewa Abu Shabab ya riga mu gidan gaskiya sakamakon shi da mayaƙansa biyo bayan wani kwanton ɓauna wanda ya fuskanta tsakaninsa da wata ƙungiya. Sai dai har zuwa wannan lokaci shugabancin na Hamas bai fayyace gurin da wannan al'amari ya faru ba. A cewar shugaban na Hamas, al'amarin ya wakana lokacin da aka samu musayar wuta tare da kwanton ɓauna a tsakaninsu da wata ƙungiya. Rahotanni sun bayyana cewa wannan al'amari fa yana ƙara kawo tashe-tashen hankula a yankin zuwa nan da can. Sai dai an bayyana wannan al'amari a matsayin abin da har zuwa wannan lokaci wasu daga cikin hukumomin cikin gida na yankin ba su tabbatar da faruwar wannan al'amarin ba. Face dai ma iya cewa wannan rahoto ya fito daga matsaya guda ɗaya, ma'ana shugabancin Hamas. Masana kan lamuran na yankin Gabas Tsakiya sun bayyana buƙatar shiga domin tattaunawa akan abin da zai takaita faruwar waɗannan al'amura. Sai dai a gefenta Hamas ta fidda sanarwar cewa za ta ci gaba da bayyana abubuwan da suke faruwa nan da wani kowane lokaci matuƙar al'amuran da ake gudanarwa na bincike a halin yanzu akan wannan rahoto sai kammala. Zuwa yanzu dai wannan rahoto ya samu martani daga hannun mazauna tare da masu lura da al'amuran diplomasiya, inda ake lalibe da kuma neman hanyoyin da za a rage faruwar waɗannan abubuwa na tashe-tashen hankula, musamman a cikin yankunan.